Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanku da wannan lokaci a wannan maza da mata. A nan wato jihar Kano, His Excellency Abba Kabiru Yusuf, wanda aka sani da gwamnan jihar Kano, yana matuƙar ƙoƙari sosai. Kuma His Excellency ya yi magana, ya ce wato asibitin Hasiya Bayero a komai kyauta za a dinga yi a ciki ba tare da kuɗi ba, which is kun gani ya zama wato free hospital kenan, wanda za a dinga ma mutane aiki da wasu abubuwa kyauta. Kuma idan har ba ku manta ba, da Abba Kabiru Yusuf ya hau kujera, aikin da ya fara yi kenan, wanda ya sa masa ido sosai, ya sa a gyara asibitin, a canja mata fenti, a canja abubuwa da yawa da ciki, an gyara kujeru, an gyara gadoji na asibitin, an gyara ɗakunan duka, an canja masu fenti, an sa interlock a cikin wannan asibitin gaba ɗaya, saboda lafiyar jama'ar Kano da kuma sauran mutanen da suka zama wato neighbors kenan kusa da Kano, a samu wato. Idan ba ku manta ba, wato Abba Kabiru Yusuf tun ina campaign babu abin da yake magana kansa kamar wato asibiti da kuma makaranta, wanda ya ce insha Allahu zai dawo da su. Don a mulkin wato tsohon gwamna ɗayis a Ganduje kenan, ai magana kamar cewa abubuwa sun taɓarɓare da yawa, kamar makarantu da kuma asibitoci ba damu da su hakan nan ba. Amma zuwan Abba Kabiru Yusuf, sai ga shi nan an dawo da wayannan kiman abubuwan gaba ɗaya, makarantu a da asibitoci kuma duk an dawo da su, kuma an zuba musu kayan aiki kamar da ya kamata. Kuma Abba Kabiru Yusuf ya ce wannan asibiti na Bayero, insha Allahu har ya gama mulkinsa babu wanda zai biya ₦5 asibitin nan da sunan ya zo asibiti jinya, kyauta ne aikin asibitin. Kuma ya ce insha Allahu za a ƙara likitoci da yawa a cikin wannan asibitin saboda a samu wadataccen wato ma'aikata cikin asibitin. Kar ya zamanto an kawo mara lafiya kuma a ce ba likitoci, kaga ai ba amfani. Saboda haka Abba Kabiru Yusuf, muna roƙon Allah, Allah ya ƙara ma ɗaukaka, Allah kuma ya ƙara ma cin gaba. A kowane lokaci